Sauraro, Assalamu alaikum. Takaitattun labaran White Blood TV za ku saurara. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta soke rijista aƙalla mutane 1,126,359. Hakan na cikin wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafinta na Twitter a Litinin ɗin da ta gabata, mai ɗauke da sa hannun babban kwamishinan hukumar Festus Okoye. A cewar hukumar ta INEC, rijistar da ta soke tana daga cikin sabuwar rijistar mutane 2,523,458 da aka yi a tsakanin ranar 28 ga watan Yuni zuwa 14 ga watan Janairun bana, wato shekarar 2022. Haka kuma sanarwar ta ce hukumar ta INEC ta gano cewa wasu mutane da ba su yi rijista daidai da tsarin dokokinta ba, shine dalilin da ya sa ta soke rijistar. A nan kuma mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya sauka a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, domin halartar bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar William Ruto. Mataimakin shugaban ƙasar dai ya sauka ne a filin jirgin na Jomo Kenyatta, inda ya samu tarbar tsohon gwamnan jihar yankin Kwale, Salim Mboya, da jakadan Najeriya a ƙasar Yusuf Musa da sauran manyan jami'an gwamnati. Jaridar Kakaki Hausa ta rawaito cewa tun a ranar 15 ga watan Agusta ne hukumar zaɓen ƙasar ta Kenya ta sanar da sunan mataimakin shugaban ƙasar William Ruto a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar wanda aka yi a ranar 9 ga watan na Agustan da ya gabata. Haka kuma ta ƙara da cewa Farfesa Yemi Osinbajo ya samu rakiyar ƙaramin ministan harkokin waje Ambasada Zubairu Dada da mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa Sanata Babafemi Ojudu. Mahukunta a ƙasar Saudiyya sun kame wani mutum wanda ya yi tattaki daga Yemen don yi wa sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu aikin umara da nufin samun rahamar Ubangiji. Mutumin ɗan ƙasar Yemen da ba a bayyana sunansa ba ya wallafa wani gajeren bidiyo a dandalin sada zumunta wanda ya nuna shi a gaban ɗakin Ka'aba yana addu'o'in neman rahama ga sarauniyar, wadda ta mutu a ranar 8 ga watan da muke ciki na Satumba, tana da shekaru 96. Bidiyon ya nuna mutumin yana riƙe da wani allo mai ɗauke da rubutun ibadar aikin umara ga sarauniya Elizabeth da fatan Allah ya karɓe ta a cikin salihan bayi. Tuni dai bidiyon ya haddasa cece-kuce yayin da mutane suka riƙa kiraye-kirayen ganin lallai mahukuntan ƙasar sun kame mutumin tare da hukunta shi. Bisa dokokin Saudiya dai babban laifi ne gudanar da aikin hajji ko umara riƙe da wani allon bayanai kan wani mutum ko kuma furta wasu kalamai da ba kalmar Allah ba. Duk da cewa addinin Islama ya halatta yi wa matattu aikin hajji ko umara, amma hakan baya halatta ga wanda ba musulmi ba. Jami'an tsaron harami sun kame mutumin wanda suka ce zai fuskanci hukunci daidai da abin da ya aikata, sai dai ba su bayar da bayanai kan shekarunsa da kuma dalilinsa na aikata hakan ba. A madadin wacce tattara labaran Zainab Abdulrahman Mai Agogo, Nasir Gambo Abubakar Fagi nake cewa sai an jima.